Faransa suke shigowa, idan suka canza kuɗinmu naira, sai su ga albasan mu ga ta arha a hannunsu, wanda yake mu inda duk suke sai muka je mu za mu siya, saboda su suna ganin ta arha, mu kuma muna ganin ta tsada. Mun siya mun kawo nan babu ta. Wannan dalili za a ga ana kai albasa mu Cameroon, Benin, Niger, Cote d'Ivoire, Ghana, dukkan waɗannan ƙasashe da lissafa maka ana kai albasan Najeriya a yanzu nan. Kuma duk wani lungu da ka san muna zuwa siyan albasa a nan ƙasar, su waɗannan mutanen sun san wannan lungu, su ma suna zuwa. To bisa wannan dalili kake ga sai ka ga sun zo suna siyan albasa, dan in ba dan da su ɗin ba, to da mu wadata albasa da kaga yanzu ana sayar da albasa 250,000 ake sayar da buhun albasa da a yanzu, wanda shekarar da ta wuce yanzu abin da ake da shi 75,000, 80,000, 90,000 highest. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Aliyu, chairman na albasa Orange Market Mararraba, Karu Local Government. Sannan kuma sarkin kasuwa na Maraba da kewaye baki ɗaya. Sarki na 'yan kasuwa kenan.
Na, to shugaban 'yan kasuwa ko kuma sarkin 'yan kasuwa na garin Mararraba da ke karamar hukumar Karu. Har ila yau shugaban masu ƙungiyar masu sayar da albasa na ƙasa reshen kasuwar Orange Market. Wato kamar ƙungiyar nan kenan da take sayarwa da sarrafawa da kuma kasuwancin albasa. Kwanan nan an ji albasa ta yi tashin gwauron zabi. Me ya jawo haka?
To alhamdulillahi, in ka duba ai ba albasa kaɗai ba. Duk abin da ka san yake a ƙasar nan, da wanda aka noma da wanda ake shigowa da shi, al'amarin ya riga ya ɗaga ƙwarai da gaske ba da wasa ba. Sannan kuma kamar yadda kai magana, a ƙungiyar albasa na ƙasa baki ɗaya, NOCON, ni ne ainihin national advisor to shi president wanda yake Sokoto. A gaskiyar magana,
Kai national advisor a ɓangaren me?
A ɓangaren ainihin wannan ƙungiya NOMA na ƙasa baki ɗaya. Ni ne national advisor na ƙasa baki ɗaya wanda nake wakiltar jihar Nasarawa. Abin da yake faruwa, bari mu maka magana akan abin da ya shafi albasa kai tsaye. In ka duba albasa, kusan duk shekara dai a wannan season tana ɗan ɗagawa, to amma ba mu taɓa ganin irin haka ba. A tarihin albasa ba taɓa samun haka ba mu a nan Najeriya. Kuma sakamakon darajar kuɗinmu da ta faɗi, naira kenan, waɗanda ke amfani da kuɗin Faransa suke shigowa, idan suka canza kuɗinmu naira, sai su ga albasan mu ga ta arha a hannunsu, wanda yake mu inda duk suke sai muka je mu za mu siya, saboda su suna ganin ta arha, mu kuma muna ganin ta tsada. Mun siya mun kawo nan babu ta. Wannan dalili za a ga ana kai albasa mu Cameroon, Benin, Niger, Cote d'Ivoire, Ghana, dukkan waɗannan ƙasashe da lissafa maka ana kai albasan Najeriya a yanzu nan. Kuma duk wani lungu da ka san muna zuwa siyan albasa a nan ƙasar, su waɗannan mutanen sun san wannan lungu, su ma suna zuwa. To bisa wannan dalili kake ga sai ka ga sun zo suna siyan albasa, dan in ba dan da su ɗin ba, to da mu wadata albasa da kaga yanzu ana sayar da albasa 250,000 ake sayar da buhun albasa da a yanzu, wanda shekarar da ta wuce yanzu abin da ake da shi 75,000, 80,000, 90,000 highest. Bisa wannan dalili yasa ka ga yanzu in ka duba gurin yanzu za ka ga mai siyo guda 50 ya dawo yana siyo guda 10, mai siyo 10 ya dawo yana siyo uku. Saboda me? Saboda tsadar ta yi yawa. Wannan shine babban makasudi. Sannan kuma ka san yankin Sokoto guri ne wanda yake gaskiya wanda ake noman albasa sosai ba da wasa ba. Bana an sami ibtila'i, wannan ruwa da ya zo na ƙarshe, albasa ta taso ta yi kyau, to wannan ruwa da ya zo da aka yi sai ya kashe wannan albasa. Ya sa wannan shi ma taimaka. Amma babban makasudu shine mutanen waje da suke zuwa suna sayan albasa, shine ya sa albasan mu ta yi matuƙar tsada.
Maki ya ji an ce mutanen waje. Ba ku da dokoki ne a ƙungiyar ku? Abin kara zube ne sakaka haka suke samun dama, ko koya abin yake?
To ka san mu ba gwamnati ba ne. Wanda zai iya kafa wannan doka ina ga sai dai gwamnati. Amma.
Amma tun da gwamnatin ƙasa ta ba da dama kowa ya shigo ya sai abin da ake siyarwa a Najeriya, to ai mu ba mu da wani ƙarfi wanda za mu ce ba za a yi haka ba, tun da mu talakawan ƙasa ne. Saboda haka wannan dama ce ta gwamnati. Inda gwamnati ta zo, ba ma kayan miya ba, daidai da abincinmu na gona yanzu wanda ake ɗauka ana fita da shi. Yau nawa ake sai da masara? Nawa ake sai da wake? Yau da gwamnati ta kafa doka an dakatar, dole ne tabbatar maka abincin da muka noma bana ya ishe mu, kuma ba zai irin wannan tsadar ba. To amma ka duba yanzu, ka je bakin boda ka ga yadda ake fitar da manya-manyan tireloli na abinci zuwa ƙasashen waje, kuma mu nan ma muna cikin yunwa. To amma tunda gwamnati ba ta ce ko ba, babu yadda mu talakawa ba mu da hukunci a hannun hukunci na hannun gwamnati.
Hakan ya yi muku kenan, ko za ku iya mika ƙoƙon bara ga gwamnati wajen ganin ta shigo lamarin?
Ai miƙa ƙoƙon bara ga gwamnati kawai shine mu mun dogara ga Allah, sannan kuma muna roƙon gwamnati, gaskiyar magana, ba albasa ba, har kayan gona ya kamata gwamnati ta duba. Don middin gwamnati idan ba ta ɗauki mataki ba, kowa dai ya san Najeriya tana cikin yunwa. Idan gwamnatin tarayya ba ta ɗauki mataki ba, ta fitar da wani tsari na wata doka ta hana fitar da abinci, to ina mai tabbatar maka daga nan zuwa wata 2, 3 za ka ga halin talaka, ita kanta gwamnati sai hankalin ta ya tashi, saboda talakawa ba su da abinci. Abin da aka noma ɗin nan kuma kullum fita ke da shi. In za ka je bakin boda za ka yi mamaki, an hana shigowa da shi, amma mu namu gashi ana fitar da shi. Ka je bakin boda ka sha mamaki. Saboda har ita gwamnati babu ruwanta, kawai abin da ya shafe ta shi take yi. Abin da ya shafi talaka kuma muna roƙon Allah, Allah ya waiwayo da hankalinta, ta dubi talakawan Najeriya, ta tausaya musu, ta duba menene mafita, saboda fitar da abincin nan gaskiya ba alheri ba ne.
Takamamme me kake so gwamnati ta yi?
Abin da nake so gwamnati ta yi shine, na farko dai ta taimaka manoma. Wannan shine mataki na farko. Don za ka ga taki baya zuwa ga manomi sai tsakiyar damina. Maimakon a ce tun kafin farkon bazara a ce taki ya wadata a hannun manoma, to abin baya yiwuwa. Sai an kai tsakiyar damina sai ka zo ana raba talakawa taki. Kuma ai yanzu muna noman rani, haka ne ko? To ya kamata a ce gwamnati ta ɗau mataki. Yau idan aka ce talaka ya samu taki, ya samu irin maganin nan na noma, to ina mai tabbatar maka insha Allah za a samu sauƙi. Sannan kuma mu koma ɓangaren tsaro. Duk wannan abin da nake karanta maka, idan ba mu samu tsaro a ƙasar nan ba, waɗannan matakan duka in ma an ɗauke su, to ba za su yi tasirin da ake so ba. Wannan shine gaskiyar magana. A dage, a dage. Idan ka duba guraren da ake manya-manyan noma ma, za ka samu mutum ɗin na noma buhun masara 30,000, 20,000, 40,000. Waɗannan guraren aka je aka hana noma. Mai noma da hannu me zai noma? Manya-manyan manoma an hana su noma. To saboda haka muna kira da gwamnati don girman Allah ta san cewa haƙƙinmu yana kanta. Ranar kiyama sai Allah ya tsaye da mu ga mu ga ta, ya yi mana hisabi.
Shafi ita wannan kasuwanci na albasa ba, wannan tsada da ya yi?
Ɓangaren tsaro ya shafa. Tun da da ai kaga kamar irin wannan, a irin wannan lokaci akwai wani gari da ake cewa Doron Baga, jihar Maiduguri ne. A irin wannan lokaci kusan duk sati muna yin mota biyar, shida, irin manya-manyan tangul ɗin nan, tireloli biyar, shida, bakwai, takwas, duk muna yowa. Yanzu ko jefa ba ma yowa, saboda can gurin ba a noma. To kaga ya shafe mu. Sannan kuma hanyar Sokoton nan yanzu mafi akasari da mukan tafiya mu je mu siyo kaya da kanmu. Yanzu dole sai wakilai waɗanda ke can su suke siyon kayan nan su turo mana, sai abin da muka gani, amma ba mu da dama saboda muna jin tsoron abin da yake faruwa kan hanya. Wannan shi ne.
Sarkin kasuwa, amma kuma 'yan kasuwa wani lokaci akan zarge ku da ko ɓoye kayan ko kuma yin wani abu dai wanda ba kowa ya sani ba sai ku da kuke harkan, wajen ƙara tsawwala farashi. Ya za ka yi ka fitar da mambobinku daga wannan zargi?
So wannan magana bayani da kai, ɓoye abinci a saya a ɓoye, ba ƙananan 'yan kasuwa ba ne. Wannan hamshakai ne wanda suke tare da gwamnati a sama suke. Duk wanda yake da ɗan ƙaramin jari neman abin da zai ci yake yi, amma wannan abin da kake ji ana yanzu, ka je kasuwannin ƙauye ka ga yadda ake sauke buhunan kuɗi, talaka zai iya wannan? Duk kayan da ka san yayi tsada yanzu, masu kuɗi manya-manya su suke siye su taske. Maimakon gwamnati ita ta saya ta taimaka nan gaba ta sayo talakawa, a'a, masu kuɗin su suke ɗiba, manya-manya masu kuɗi, ba wai ƙanana ba. Saboda haka mu muna magana akan talaka ne, gwamnati ta dubi talaka. Talakan nan shi ya zaɓe ta, kuma zaɓe na zuwa. Saboda haka yanzu muna rage.
Wai akan ce wai manyan 'yan kasuwan ko masu kuɗi Suna amfani da ku ne shugabannin kasuwa.
Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba zai yiwu ba. Ai mu kowane lokaci, yanzu ka duba gurinmu, ya kake ganin mu yanzu? Yanzu kowanne daga ganin mu nan bai taɓa ina cikin tashin hankali na abin da ya shafi kasuwanci, saboda ba za ka iya sayan abin da za ka zo ka samu ka je ka yi kai ainihin shi da iyalinka ba. Akwai tashin hankali da ya fi wannan? Babu. Saboda haka nan dama ni kuma a matsayin shugaban 'yan kasuwa na Mararraba, dama nakan kira duk lokacin da na samu dama aka yi taro, nakan kira ga 'yan kasuwa su yi haƙuri, su daina ɗora doguwar riba, su dinga takaitawa, saboda riba mai yawa ba ita ce albarka ba. Ka samu kaɗan, ka yi adalci, al'umma su samu sauƙi, za ka samu albarka abu. Saboda haka a yanzu a wannan gaba ma ina kira da 'yan kasuwa su daina buri su ce in sun sai kaya sai sun ɗora babban riba. A'a, wannan ba abin da ya kamata mu yi ba kenan. Mu ɗora daidai, mu samu kaɗan mai albarka. Wannan shine ne nake kira kuma ga 'yan kasuwanmu na Mararraba Karu Local Government baki ɗaya, insha Allah.